Leda. Taka leda.
Kara gwaninka.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad. Kamar yadda muka muku alkawari, wannan shiri na Taka Leda a satin da ya wuce na ce za mu zaƙulo muku wani gwarzo a harkan ƙwallon ƙafa a nan gida Najeriya da kuma har wajen Najeriya ma. To yau ma mun ƙara zaƙulo muku wani zakara wanda ya take leda lokacin da wasu daga cikin ku ma suna ƙanana, har da ni ma kaina. To wannan ba kowa ba ne illa Auwal Yusuf, wanda aka fi sani da Asibiti. A cikin wannan shirin na Taka Leda za mu duba yanayin rayuwansa da kuma irin gudunmawan da ya taka a harkan ƙwallon ƙafa. Kar ku manta, mun ce muku ku biyo mu, ku ba mu gudunmawanku na a videos a kan yadda wasan Najeriya da Algeria za ta kaya, wane ne zai zamo zakara. Mu a nan gida Najeriya muna so fa Najeriya ta je ta wakilce mu a wannan kambu na World Cup. To, a yanzu dai a abubuwan da za mu tattauna wannan shiri shine za mu duba rayuwar ƙwallon wannan bawan Allah da kuma yanayin wasan Najeriya da Algeria za ta kaya. Za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da shirin, ko kuma in ce za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu zan ba wa baƙonmu dama domin ya gabatar da kanshi, ya gaya ma masu kallo waye Auwal Yusuf Asibiti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Auwal Yusuf. An fi sani da Asibiti.
Masha Allah. Masha Allah.
Na yi primary school a Giginyu nake. Na yi primary school a Giginyu.
Masha Allah.
Daga nan na tafi KTC. Muka yi science and technical, na tafi technical school. Na gama technical school, daga nan na fara FC.
Gaskiya ne.
Daga FC kuma sai na tsaya a nan wajen. Shine sai ina ta ƙwallon ƙafa dai.
Gaskiya ne.
To daga nan sai na fara yin Flash. Daga nan Giginyu. Daga Flash kuma na yi Joggers. Daga Joggers kuma sai na zo na tafi Admiral United. Daga Admiral United kuma sai na zo na tafi Ɗantata United. Daga Ɗantata United sai na zo na tafi Kano Pillars. Daga Pillars kuma sai na tafi Gombe United. Da Gombe United sai na Jigawa Golden Star. Daga Jigawa sai na dawo Aje Babes. Daga Aje Babes na zo na tafi Saudiya. Sannan abin muka je bai clicking ba. Sannan kuma muka dawo. Daga nan kuma muka dawo na fara harkar coaching ƙananan yara. Daga nan ma yanzu ma nan rigar da take jikina ta Nasarawa chapter ce, Nasarawa Local Government. Na cinye Fagge Local Government a final. Na ɗauki kofi.
A wasan da aka buga na ƙananan hukumomi kenan.
A wasan hukumomi. Eh, ƙananan hukumomi. Shine na ci kofi. Sannan kuma yanzu currently yanzu aikin da nake ni ne welfare officer na Junior Pillars.
Pillars. To, masha Allah, mun dai ji sunanka daga farko, Auwal Yusuf Asibiti. Na san masu kallo da ni kaina za mu so mu san me yasa aka sa wannan inkiyan suna a Asibiti.
To.
Kana aiki a asibiti ne ko kuma shi harkan ƙwallon ne yasa aka sa ma suna Asibiti?
Ba na aiki. To harkar ƙwallo ne yasa aka samun Asibiti.
To me yasa aka sa wannan suna?
Saboda yawan sa jikina da kaman ƙarfi, ina da ƙarfi, alhamdulillah. Ina da ƙarfi. Duk kuma wanda ya wuce ana tunanin mai ƙarfi ne, sai ga Allah ya bani sa'a a kansa, na sa ƙarfina na wannan ɗinsa. Eh.
To kana daga cikin masu tsaron baya kenan ko?
Ina lamba 6, ina lamba 3, masu tsaron baya.
Gaskiya ne. To, ka mana bayanin a irin guraren da ka je ka take leda da sauransu. Na san masu kallo za su ce a wannan babban haziki ne, ya yi gwarzanta a harkan ƙwallon ƙafa. Ka ce ka je Saudi Arabia wajen take leda. Daga nan Kano Pillars ka tafi Saudiya, ko kuma su ne suka ganka a can suka ce a to wannan ya kamata ya zo nan domin ya take mana leda?
Daga Gombe United ne. Akwai wani agent da suka yi magana da shi.
Gombe United.
Hutu ma na zo, ina zuwa ya ce za ka je Saudi? Na ce why not? Zan je mana. Ya ce kana da international passport? Na ce ina da shi. Na bashi. Just 2 weeks aka yi mun waya, an mun visa, muka zo muka tafi da wani striker. Ana ce masa Malam Adamu. Shine muka zo muka tafi Dammam muka je. Lokacin da muka je, lokacin da Fahad ya mutu. A wannan shekarar.
Lokacin muka je wannan damben ɗin. Muka je muka buga two matches, muka yi performing da kyau. Suka ɗan sassa a gidan jaridunsu da komai da komai. Suka ce waɗannan alhamdulillah su sun sami defender guda ɗaya, sun samu striker. Shi kuma wannan agent ɗin yana nan Najeriya, da ya je haka aka yi masa waya, kawai sai ce ya ƙara kuɗi a kan su, kuma suka ce ba haka suka yi da shi ba. Suka ce mu ta waya da shi mu san yadda za a sasanta. Muka yi 2 weeks ɗin mu ta ƙare ta visa, suka ɗan ƙara mana one week ma. Ba mu yi wannan ba, suka sauko mu a jirgi suka dawo da mu Jidda. A nan dai kwana 2 kwana 3 suka dawo da mu. Dan yadda muka ɗan tracing ma a Sudan. Daga Sudan kuma sai muka dawo. Muka zo muka same shi, muka ta wannan, ya ce kawai mu ƙyale su, zai samo mana ko Sudan ko wani waje. To kaji.
Masha Allah. To shi wannan harkan agent ɗin, farko da suka kira ku can Saudiya, shin ba su bi ta hannun agent ɗin ba ne ko kuma an bi ta hannun shi da farko ya ga abin kamar bari ya armashi ba, shi yasa ma ya sake ku ku tafi?
A ta hanyar agent ɗin ne. Ya ga abin da akwai abokansa da yake yana zauna a Sudan, yana zama a Saudiya. Da yake Balarabe ne. To akwai abokansa da suka ganin yanayin wasannin da muka taka ledar a wajen. Sai ga yadda muka yi performing da kyau, suka ga mutane da suke ta wannan da mu na'am da mu. Suna cewa ma shekara nan zuwa mami ni har ca ne ai ni sai an hura ƙaho ma zan bar garin nan. Dan mutane suna ta dariya Laraba.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah. To ina Allah dai bai yi za mu zauna a wajen mu buga ba.
Masha Allah. To ka mana bayanin cewa a yanzu kana jagorantar ko kuma in ce kana lura da jin daɗin Kano Pillars ko kuma in ce yara Junior Kano Pillars.
Ƙwarai kuwa.
Wani irin lura kake musu ko kuma in ce wasu irin horo suke samu daga gurinka?
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Za su fahimci jin daɗi tunda na buga wasanni, na san taka ledan nan. Tun irin da ƙuruciya har muka zo yanzu. Yanzu saboda tsabar jin daɗin ma da suka ɗan samu, haka muka ta wasan nan 10 months ba wani ɗan wannan, amma haka kullum haka za mu zo saboda muna ta encouragement ɗinsu, saboda muna ce musu mu ma haka muka yi, komai mahaƙurci mawadaci. Su yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ko me in ya zo ƙarshe, ko me zafi maganinsa Allah.
Gaskiya ne.
Har aka zo aka sa wani Abba Galadima Cup. Muka zo muka ci kofin. To yanzu kuma sai gashi Allah ya kawo mana wani sauyi na gwamnati. To gashi yanzu da ba a yi haƙuri ba, wannan gwamnatin da ta zo irin ka tafi, to kaga ba za ka samu achieving wani abu ba.
Gaskiya ne. Wata ta zo kuma wata ta tafi.
To ka gani wata ta zo wata ta tafi.
Gaskiya ne. To yanzu dai bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Masu kallo, yanzu za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Daga ciki za ku ma iya ganin bidiyoyin da ku turo na Najeriya da kuma Algeria, yaya za ta kaya. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Taka leda.
Kara gwaninka.
Ni a ra'ayina ina ganin cewa in Allah ya so ya yarda, idan har Najeriya ta ci gaba da yin ƙwallo kamar yadda ta buga lokacin da suka buga wasansu na farko, to in Allah ya so ya yarda za mu kai ga nasara kuma za mu kai ga ci. Kuma kirana ga hukumomin ƙwallon ƙafar Najeriya ita ce su ƙara bincikawa cikin gida, a ƙara mai da hankali wajen waɗannan zaƙaƙuran 'yan wasa da ke gare mu cikin gida, a yi amfani da su, wanda wannan zai taimaka mana ƙwarai sosai wajen ganin cewa Najeriya ta kai ga ci, ta samu nasarar shiga cikin ƙasashen da za su buga wannan wasan cin kofin duniya na gaba.
Sunana Mustapha Abdullahi Mada. Wannan wasa da za a yi da ƙasarmu Najeriya da Algeria, ina tunanin wasa ne mai muhimmanci, sannan kuma insha Allahu muna sa ran muna da nasara. Tunda an ce ba a fidda rai, komai ana sa rai insha Allahu muna da nasara. Sannan kuma a maganar coach da aka kawo mana. Coach ɗin nan muna sa ran mai hazaƙa ne, kuma insha Allahu zai ɗora inda aka tsaya. Muna sa ran nasara insha Allahu. Muna kasancewa tare da ku a kawai da yaushe Arewa 24.
A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Fatan kun kalli bidiyoyinku da ku turo, kuma muna fata Allah ya ba wa Najeriya sa'a.
Amin.
Wasu daga ƙasashen da suka hada da Algeria za su ce a wa'annan suna ɗan nuna bambanci da sauransu, amma fa babu wanda ya ƙi ƙasan shi, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne wannan.
Su ma idan suka yi abin da za su faɗa kenan.
Gaskiya ne.
Allah ya ba Algeria sa'a, haka za su ce.
Sa'a. Eh.
To yanzu mu dai Allah ya ba mu rabo sa'a.
Ba Najeriya. Amin. Allah ya ba Najeriya sa'a.
Allah ya ba Najeriya sa'a.
Amin, amin.
Gaskiya ne. To kana mana bayanin yanda kake gudanar da harkokin Junior Kano Pillars.
Gaskiya. Eh. Na P da na wannan ba welfare officer ba?
Eh, sosai.
Eh.
To abin da nake so in sani shine bayan luran da kake da su, shin daga inda kake Junior Kano Pillars ɗin ana samun waɗanda suke ci gaba zuwa a can su Senior Kano Pillars ɗin, ko kuma daga waje suke siyo 'yan wasa da suke take musu leda yanzu?
Eh. Alhamdulillah, yanzu ma sun ɗauki mutum huɗu daga junior team ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda tsabar taka leda da suke. Da ɗabi'a da tarbiyyarsu da menene da biyayya da muke ta gaya musu a baya, mu ma yanda muka yi har muka kawo yanzu.
Gaskiya ne.
Muna ba su shawara da komai da komai, komai ayi haƙuri.
Mm.
To yanzu alhamdulillah akwai Dauda Anka, akwai Muhammad Jamil, akwai Mai Goro, akwai Tony.
Mm.
Yanzu suna senior team.
Mm.
Suna nan yanzu suna ta taka ledarsu. Friday in ka je 8:30 za ka same su suna taka leda da senior team.
Gaskiya ne.
Mu kuma muna Indo Stadium muna taka leda mu ƙarfe 8:30, mu kuma junior team ɗin.
Mm.
Eh.
To masha Allah, daga cikin hirar ko kuma in ce tarihin da ka ba mu naka, na tsinci cewa ka je camp ɗin under 20 a 1997 kenan, gaskiya ne.
20, 97, 798.
To a wannan camp ɗin wasu abubuwa ka suka ƙalubalance ka kace irin baka samu wakiltar Najeriya a wannan kambu na under 20 a 1999 ba?
To alhamdulillah. A wannan camp ɗin na under 20 an yi inviting ɗinmu da ni da Ahmed Garba Yararo da Sardauna, Sardauna Sani a time ɗin a Bauchi ake camp ɗin.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Muna camp a Bauchi, muna buga tun dai Disu ne coach ɗin. Akwai su Garba Ila, su waye waye duk gasu nan dai. To muna nan muna bugawa. Daga nan camp ɗin sai ya tashi sai ya koma Ibadan. Aka yi ɗan break hutun sallah aka yanka mana sa.
Mm.
Muna zuwa ma aka ba Yara Yararo captain, aka ƙwace a wajen wani Muhammad wannan ɗan Jos. Aka yanka mana sa babbar sallah, aka yi hutu, aka yi komai. Ana da hutun babbar sallah sai aka koma Ibadan. Da aka koma Ibadan mun zo wasa da mu da wannan Uwanyawu National. Duk Kano sun sani wannan wasan. Yana ana ball ɗin mutane ma za su ji commentator yana cewa asibiti ya tafi asibiti. Saboda a wannan wasan shi asibiti.
Asibiti an kai shi asibiti.
To a wannan wasan shine na tafi na karye.
Allah sarki.
Da yawa ma ban san na karye ba.
Mm.
Sai da waɗansu suka dawo gida su duba suka ga an zo an ɗora ni. Time ɗin Dominic Oneya ne shine gwamnan Kano a lokacin soja.
Mm.
Ya ce a kai ni asibitin nan Okor Surgery. Ni kuma muna da mai ɗori, na ce a ɗora ni na gida.
Mm.
Allah ya taimake ni aka ɗora na gida kuwa abin ya tafi daidai.
Mm. To bayan an ɗora ka ɗin shine ya sa ka rasa wannan daman na zuwa under 20.
Na rasa wannan, gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, shi sa ban je ba.
To kar ka manta a cikin shi wannan hirar da muka ce za mu yi a yau, za mu duba tunda yanzu mun fara magana akan national team, bari mu tsunduma gaba ɗaya ma kawai.
Eh. National team ɗin ma
A cikin abubuwan da za mu tattauna akwai Najeriya da Algeria da za a buga a ranar Asabar.
ba gaskiya ne.
Masha Allah. To a wannan wasa na a gasan zuwa World Cup a Russia ya zo da wasu ƙalubale da yawa. Yanda Najeriya a gurbin da aka saka ta ana cewa irin ana iya cewa a zone ɗin mutuwa ne. An saka Najeriya ne domin ta faɗi kar ma ta wakilci Afirka a wannan kambu. Ya kace tunanin wasan Najeriya da Algeria za ta kaya?
To alhamdulillah, Najeriya da Algeria za mu yi winning Allah yadda a gida.
Mm.
Kamar yadda suka tafi suka yi winning away, a home ma za su yi winning.
Mm.
Saboda in ka duba yanzu ana ɗan missing da yara.
Mm.
Dama rashin misses ne.
Da yara, eh.
Yauwa, to amma yanzu tunda an yi su yaran suna so su fito da sunansu.
Mm.
Kowa zai iya bakin ƙoƙarinsa mu bawa Allah raguwar.
Mm.
Kuma Allah zai taimake mu.
Mm.
Saboda yanzu suke so su yi suna.
Su ma su fita su tafi irin su a Ingila, Spain ɗin me da waye haka suke so su fita.
Sosai.
To za ka ga yadda za mu yi da Algeria a nan gida. Ni ban wai ce wai na karya an ce an sama wani group ɗin mutuwa ba, a'a. Ni gani nake duk za mu cinye waɗannan wasannin Allah ya yarda. Allah yi. So.
Wato abin da ya sa na kira shi group ɗin mutuwa shine za ka ga idan ka duba yanayin tsari na FIFA, wato su Algeria su ne na farko a Afirka wanda sun fi kowa take leda. Bayan su kuma akwai Zambia wanda mun cinye su a gida, sai kuma akwai Cameroon.
Biya. Musa, eh,
Uwar kishiyar mu kenan wanda tun da can an san mu da abin nan da kishi tare da su.
wannan muke jin tsoron su, tsoron su.
Mu cinye su, su ma su cinye mu.
Su cinye mu.
Amma wannan karan fa gashi mun ƙara haɗuwa da su. Shi yasa ka ji mutane suna cewa wannan group ne na mutuwa da aka saka Najeriya.
To alhamdulillah, in ka duba ka san lokaci ya canja. Da muna jin tsoron Kamaru, har Zambia ma, har Algeria ma, amma yanzu babu. Ball ta riga ta canja. Ta canja gaba ɗaya fiye da yadda ba ka zato. Da mun ka duba Najeriya ko dai waɗannan mutanen dai su dai za a ɗebo su ne dai wanda ka sani ɗan canjin ɗaya biyu. Kuma wanda za ka yi inviting ya zo shi dai yana benci. Amma yanzu alhamdulillah tunda akwai coaches ɗin gida, su sun san illar waɗannan manyan 'yan wasan.
Sosai.
Missing ɗin da nake cewa za su yi, in suka yi miss ɗin da yara shine Allah zai taimake mu. Saboda yaro za ka ga zai buga 90 minutes ma bai gaji ba. Saboda akwai ƙuruciya tare da shi. Amma in ka duba ragowar manya manyan 'yan ball ɗin nan, shi yasa ball ɗin mu ba ta canja tun da a Super Eagles ɗin. Sai ga under 20, under 17 mun je mun ciyo kofi. Sai a yi ta mamaki a ce Super Eagles fa ga wane a waje kaza ga ba sa ci.
Ba sa yara suna cin wani abu kuma manyan manyan suna doka iska kawai.
To ka gani? Saboda wane yana can yana Spain, wane na ina ne, wane kowa yana zuwa yana big big, yana big big boy haka. To amma kowa an kira waɗannan an kira wannan, ya san shi ba kowa ba ne, so yake shi ma ya zama kamar wancan.
Gaskiya ne. Ya zama wani, eh, sosai.
To shi yasa za ka ga sun yi performing ɗin da kyau.
Gaskiya ne.
To shi ne.
To idan za mu duba daga kan shi mai horar da wannan ƙungiya ta Super Eagles, ɗan ƙasar France ne, kuma idan da muka duba tarihin shi ya ma riƙe wasu ƙungiyoyi a can France. Idan mun dawo daga wannan hutun rabin lokaci da za mu je, za mu duba wasu irin canji Najeriya suka samu wajen saka wannan farin fata a cikin kambun Najeriya, kuma gashi ya zo yana ta kawo result.
Tura. Eh.
Za mu duba menene matsalan, wani irin canji su NFA suka samu wajen kawo wannan coach. A masu kallo dai za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu duba wasu irin canji aka samu a harkan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, har ma muna zuwa ƙasashen ko kuma in ce garuruwan mutane muna cinye su, mu dawo ƙasa Najeriya ma mu cinye su gaba ɗaya. Sai mun dawo insha Allahu, kuma za ku ga bidiyon mu ko kuma bidiyon da ku turo mana akan ya Najeriya za ta kaya da Algeria. Sai mun dawo.
Taka leda. Kara gwaninka.
Gaskiya Najeriya ba su kai da gaci ba in dai ba su cire selfish ba, sun kirawo manyan 'yan wasa a Turai kaga kamar su irin Victor Moses wanda suke taka wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, su Odion Ighalo. Dole sai coach ɗin Najeriya ya yi taka tsantsan wajen kiran manyan 'yan wasa. Daga gare ku, Hassan Albert, ina jin daɗin.
Sunana Idris Abdulsalam. Wannan wasa na Nigeria da Algeria wasa ne mai zafi gaskiya. Amma muna fata Allah ya ba Nigeria sa'a, da kuma sabon coach da aka kawo mana, gaskiya shi ma jajirtaccen coach ne, kuma gaskiya yana da zafi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ba Nigeria sa'a.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Fatan kun kalli bidiyoyinku kuma Najeriya fatan alkhairi domin ta fito a zakara a cikin wannan wasa da za a buga ranar Asabar insha Allah. To Malam Auwal, muna duba canjin da aka samu akan mai horar da Najeriya. Lokacin da aka kawo shi, kowa yana cewa me yasa ba ba wa 'yan ƙasa Najeriya wanda sun san sirrikanmu na players ɗin da ya kamata a ɗauka da kuma waɗanda ma ya kamata su wakilci Najeriya a wannan kambu da za a je na World Cup. Wannan koci ya zo kuma ya ba wa mutane kunya.
To alhamdulillah.
Wasu irin sirrika aka samu a wannan harka?
To alhamdulillah, dole a samu canji dama ka coach daga waje. Abin da yasa za a samu canji daga waje, players ɗinmu na Najeriya sun raina coaches ɗinmu na Najeriya. Saboda abin da yasa sun fi su kuɗi.
Suna ga me za su ba su, sai dai su players ɗin su zo su To kaga dole akwai raini.
Su ba su wani abu.
Amma shi fa da kuɗinsa, kuma shi daga waje yake. Mu daga nan a Najeriya kafin mu fita muke wajen. Shi dama a can aka haife shi.
A can yake.
Kuma a can yayi coaches da dama, different team. Kuma yana samun nasara a can ɗin. To kaga dole a samu canji, ba cewa zai ka bashi bribe ba. Ko kuma in ka ce ka bashi wannan, zai ce na me tukunna. Ka bashi yawwa asiri.
Sai ya nemi ya tona ma asiri ma.
To ba ruwansa, ba kamar mutanen mu ba ne na gida. Da shi kawai ma shi da kansa ma zai tambaye ka. Saboda ka fi shi kuɗi. Shine problem ɗin da muka ringa samu da kuma canjin da muka samu a yanzu. Shi yasa ake zuwa, in za ka yi ka bani waje, in ba za ka yi ba jeka. In ka duba da za a cire Mikel Obi ne. Amma ka duba yanzu fa da aka yi matches ɗin, ka ga ana cire shi.
Sosai.
Bai ƙoƙari ba, amma yayi ƙoƙari bai ƙoƙari ba, dole za a bar shi. A hakan dai ai ta yi ana tuƙa ƙafa.
To a wasan da Najeriya ta buga da Algeria, a sorry, da Zambia, ba a saka a shi wannan ɗan ƙwallo da yake buga a Leicester City, wato Ahmed Musa, ba a saka shi ba.
Zambia.
Bayan wasannin mutane sun yi ta ƙorafi da yawa, sai shi wannan kocin Najeriya ya ce abin da ya sa bai saka shi ba saboda yanayin yadda Ahmed Musa yake take leda a can Ingila, wanda har ya kai ga aka ma shi wannan kocin Leicester City magana akan ko yaya ne ya ringa sa Ahmed Musa domin Najeriya tana buƙatan shi. Kuma alhamdulillah an saka shi a wasanni biyu da suka wuce a Ingila, kuma ya yi bajinta har a ƙwallallaki ya samo musu wanda sun daɗe ba su samu irin shi ba.
To gaskiya ne.
To a shi wannan ɗan ƙwallo, kana tunani a wasan da za a buga da Algeria zai fara a mataki na farko ko kuma sai daga tsakiya za a saka shi? Wasu irin canje-canje ko kuma wasu irin players kake tunanin wannan koci ya kamata ya fara da su domin Najeriya ta samu nasara?
Nasara. Alhamdulillah, Ahmed Musa dai ya kamata a fara da shi. In aka ce lokacin ka ne, to sai dai a ƙyale ka.
Gaskiya ne.
In aka ce lokacin ka ne, sai dai a ƙyale ka. In ka duba minti nawa ake sa Ahmed Musa, amma in minti ɗaya ne aka sa shi sai ya nuna shi Ahmed Musa ne.
Sosai.
Saboda tana da shi. In aka ce tana da kai sai Allah.
Sosai.
Saboda ka duba goal nawa ya musu equalizing bacin an ci su a wannan matches ɗin nasu da suke. Farko baya sa shi sai minti ɗan kaɗan, amma yanzu fa yana fara starting da shi.
Yana fara sosai.
To ka gani, saboda yana nuna kansa, yana so zai yi, yaro ne kuma da ƙuruciyarsa.
Sosai.
To ka gani, yana so zai yi. In ka sa shi za ka ga abin da zai maka wallahi, zai baka result. Ba wai wani wannan. Saboda Allah yana taimakon sa.
Gaskiya ne.
Saboda yana da zuciya ne. In dai har za ka yi da zuciya, Allah zai taimake ka. Shi yasa yake form ɗinsa. Har yanzu bai fara wani deform da ko wani abu ba. Babu.
So wato kai kana so ka ga Ahmad Musa a zagaye da farko a wannan wasa.
An fara da shi. An fara da shi. Saboda
To bayan Ahmad Musa, wasu dan a rahotanni da suke zuwa mana sun nuna cewa shi wannan mai tsaron raga na Najeriya Ikeme ya samu rauni a ƙafa, kuma bare wakilci Najeriya a wannan wasa ba. Haka zalika a wannan koci ya tabbata ya samu wanda zai maye gurbin shi, wani wanda yake bugawa a can ƙasar a South Africa. To wannan gola da muka rasa, kana ganin zai zamo ƙalubale ga wasanmu da za mu buga da Algeria?
rasa. Ba matsala. Tunda wancan shi ma a waje yake, ko a nan na gida aka samu. In za a tsaya za a choosing ɗin mai kyau, ai ba matsala ba ne. In ka duba normally Najeriya tun da muna ball ɗinmu, sai ka bai fi sau ɗaya sau biyu ba za a kawo mana an kawo mana hari.
Za a ga shi mai tsaron ragan sosai.
Za ka ga gololin mu suna yawan hutawa. Ko bisa za ka sai dai irin ɗan match ball kaɗan ta biyu ya ɗan saving ya menene, za ka ji ana bisan Anyama bisan Anyama a time ɗin. Ba a zuwa wajen mu sosai. Saboda wasu muna da defense sosai. In dai za mu ɗauki defense ɗin, akwai defense, kuma muna da midfielders.
To a yanzu dai bidiyon da muka gani na masoya ƙwallon ƙafa da kuma 'yan Najeriya ma sun nuna mana cewa su fa abin da suke so, suna so Najeriya yanda muka yi wannan zubin da muka ci Zambia, the same zubi suke so su gani da wannan yaron Iheanacho da kuma yaron Arsenal ɗin nan, shi ma suna so su ga an fara da shi, da kuma shi Ideye wanda yake bugawa a Olympiacos.
Zambia. Yeah. Azba. Azba. Eh. Wannan a zuba shi.
To banda wannan akwai wannan yaron na Chelsea, Victor Moses.
Victor Moses ba?
Ina ga duk Najeriya banda shi Ahmad Musa babu wanda ya kai shi kama wuta a Ingila.
Babu, gaskiya ne.
Shi wannan gayan na farko a wasan Zambia ba a fara da shi ba.
Victor. Da shi ba.
Shi ma kana so ka gan shi a zagaye na farko kenan.
Ina so in gan shi, amma coach ya fi shi coach ɗin Da ya je da su Zambia kuma zai dawo Najeriya, ya fi ni tunani da zai zo ya duba in ya ga training ne fa yake determine ɗin za a sa ɗan ball.
Gaskiya ne.
Ba mamaki a can da suke form sai ga sun zo training ɗin kuma ba sa ba za su yi form.
Ba za su abin nan ba.
To shi kuma bature ne, ba kamar mutanen ba ne. Ba muna jin suna muna sa mutane. To zai zo ya duba a training ɗin, zai duba da wanda zai fara. In da waɗancan zai fara, zai sa su a benci, su Victor, su Ahmed ɗin zai ajiye su. In kuma da su zai fara, zai fara da su.
Gaskiya ne. To abu na ƙarshe da za mu duba, shin kana ga akwai abubuwa da Najeriya take yi a lokuta da yawa da suka wuce. Idan koci ya mata ƙoƙari ya kai ta kambun World Cup, sai ka daga ƙarshe an zo an ajiye shi, an kawo wani.
An kawo.
Wannan abu ya faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Shi wannan koci na Najeriya yanzu, kana tunanin idan ya yi ƙoƙari ya kai mu har ga wannan kambu na World Cup, Najeriya za ta ci gaba da take leda da shi ko kuma za ta sauya shi da wani?
Muna so dan Allah ya yarda a ƙarasa da shi. Tunda shi ya samo wannan ticket ɗin na zuwa World Cup.
Gaskiya ne.
To shi ke ba mu matsala dama.
Sosai.
Kamar kai ne ka zo a wannan tournament ɗin, ka fito da mu, mun zo za mu tafi babban tournament, kuma an zo an ajiye ka. Ba a same ka da laifi ba. Kaga Allah ba sai ya saka maka.
Son zuciya ne kawai.
Yauwa, to son zuciya ne. Ka gani?
Gaskiya ne. To Masha Allah.
Dole Allah ya saka.
To mu dai a wannan fili na taka leda muna ma Najeriya fatan alkhairi. In Allah ya yarda Algeria za ta shigo Najeriya, za mu ba ta girmanta, amma kuma za ta ɗiba zare a raga.
Gaskiya ne. Ta ɗebi kashinta. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
To masha Allah, Malam Awal Yusuf, za ka ma masu kallo sallama in Allah ya yarda da kuma fata na alkhairi.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kallo dai, wannan shiri namu na taka leda ya zo ƙarshe. In Allah ya yarda sati na gaba za mu zo muku da wani ko kuma in ce wasu jarumai na harkan ƙwallon ƙafa da kuma abubuwan da suka shafi a nahiyar Turai da sauransu. Sunana dai Abubakar Ahmad, insha Allah sai mun haɗu sati na sama. Bisalam.